Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ci gaba da wato kammala wannan aya shine wato muna bayani akan cewa lalle masu imani wanda suka yarda Allah da manzon shi ba za su so wanda kuma ya ƙi Allah da manzon shi ba, ko da uwayensu ne ko ɗiyansu ko ƴan uwansu, familin su gaba ɗaya. Sai Allah ce ulaika kataba fi qulubihim al-iman, Allah ya sanya imani a cikin wa'annan zukatan wa'annan mutane masu imani wanda suka yarda da Allah da manzon shi, suka saba ma duka wanda ya saba musu, ko uwayensu ne ko ƴan uwansu ko ɗiyansu. Sai Allah ya ce wa ayyadahum bi ruhin minhu, ya ƙarfafa su da wani imani da wani ƙarfi wato na imani a zukatansu. Wa yudkhiluhum jannatin tajri, Allah zai sanya su a cikin aljanna wadda ƙoramu suna gudana min tahtiha, wato a ƙarƙashin ta kenan, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan aljanna da ƙoramu ke gudana a cikin ta. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda su, sun ma sun yarda da sakamakon da Allah ya musu. Ula'ika hizbullah, wannan su ne sojoji ko rundunar Allah, mutanen da wato Allah yake son su kuma suke son Allah kenan. To su ne sojoji ko runduna ta Allah kenan, mutanen da Allah ke ƙauna su ma suke ƙaunar Allah da manzon shi. Allah sai Allah ce ku saurara ku ji, inna hizballahi, lalle su rundunan nan, sojojin nan, jama'an nan da suke son Allah, Allah yake son su, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo a ranar alkiyama, su za su tsira su samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama. I'lam, mala ya ce arshadaka Allah, ka sani Allah shiryar da kai azaka akan wata wato hanya lita'atihi, akan hanya ta yi mishi da'a. Allah ya dora ka akan hanya ta yi mishi da'a kenan. Anal hanafiyata, ka sani cewa lalle shi addini wanda ake ce ma hanif, addini hanif wato millata Ibrahim, shine addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Wato an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu din, ka bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. Wa bi zalika amara Allah jami'in nas, da wannan ne Allah umarci dukkanin mutane na duniya, wa khalaqahum laha, ya halitta su don wannan kuma. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halacci aljannu da mutane dan komai ba sai dai dan su bauta min. Duk halittar da ni da ni'imomi da ni hore ma halittuna ban yi musu komi, wato ban yi dan komi ba ne sai dan su bauta min. Asalin halitta Allah ya halitta bayu mutane da aljannu dan su bauta ma Allah shi kaɗai. Wa ma'ana ya abuduni, abinda ake nufi da su bauta mini, yuwahhiduna ni, su kaɗaita ni da bauta, ya zan Allah ɗaya ke kaɗaita da bauta, ba za a haɗa shi da kowa ba. Wa a'zam ma amara Allah bihi, abu mahi girma wanda Allah ya umarni da shi, at-tauhid, shine kaɗaita Allah da bauta. Duk cikin al'amura na ibada wato babu wani abu da ke matsayin tauhidi kenan. Allah ya girmama wannan sha'ani na tauhidi. Wa huwa ifradullahi bil ibadati, shine a kaɗaita Allah da bauta ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wa a'zam ma naha anhu, abu mahi girma wanda Allah ya hani akan shi kada a kusance shi ko a aikata shi, ashirku, shine shirka, haɗa Allah da wani a cikin ibada. Wa huwa da'awatu ghairihi ma'ahu, shine ka bauta ma wani Allah, wato ka bauta ma wani Allah, ka haɗa Allah da wani a cikin ibada. To Allah ya hani akan wannan al'amarin, ba za a haɗa shi da kowa a cikin ibada ba, domin bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a cikin ibada kenan. To wannan dai shine darasinmu na biyu a cikin wannan. Mun kasa bidiyon kashi uku, kasancewar yana buƙatar bayani, kada ya za a yi shi a gurguje ba tare da an bayyana ba, wato ya zamo an bar wani abu da ya kamata ya magana akan shi. Wannan dai shine mun ɗan kawo su a gurguje kenan a taƙaice, saboda kada bidiyon su riƙa tsawo, muna ɗan dakatar da su a minti 5 insha Allah. Da fatan yawa za su bibiyi abubuwan da ake gudanarwa, wato su saurare su da idon basira ko da kunnen basira, sannan kuma wato su riƙa maraji'a su suna maimaitawa kenan. Za mu riƙa bin shi darasi bayan darasi kamar irin wannan, gaba bayan gaba. Yanzu ga gaba ta biyu, mun wuce waccan ta farko insha Allah. To dai wannan shine bayani akan wannan darasi ne wa insha Allah, sai kuma wani sati idan Allah ya sake haɗa mu da ku a wani karo kenan. Kenan abin yana buƙatar maraja, mutum ya riƙa saurare kuma yana maraja abin da yake wato karantawa, domin karatu haka yake, kana maimaita sai ka isko ka riƙa abin da wato ake karantar da kai akan shi. Da fatan Allah ya samu dace, Allah ya karɓa mana, ya kuma wato yafe mana kurakuranmu, ya biya mana buƙatocinmu na duniya da lahira. Kenan gashi nan mataki na farko da mataki na biyu an kawo mana su, cewa wato matsaloli ne wanda ya kamata kowa ya san su ya aiki da su a rayuwar shi. Na farko, ya san Allah halittar da ya ta ne ya arzuta ta, bai bar ta haka nan kara zube ba, ya ta dan ta bauta mishi. Na biyu kuma, Allah bai yarda a haɗa shi da kowa a cikin ibada ba, ko komi matsayin mutum ko wani iri ne, ba za a haɗa shi da Allah a wurin bauta ba kenan. Ga dalilai na mun kawo na ayoyi ke.